Hankali ya kasa warware wannan matsaloli saboda tarin yawansu, saboda munin annobarsu, saboda irin yanda suka zama mutane bala'i da masifa a rayuwarsu ta yau da gobe. Ya ƴan uwa, kai ko da ma masu hankali sun samu mafita din, sun kuma bayyana mafitar, saboda yanda masu siyasar mu a wannan ƙasar ba su amfani da tunanin masu tunani da hangen nesa masu hangen nesa, al'amuran suna nan yanda suke, ba su canja ba, sai ma ƙara ƙunci da tsanani ake ƙara samu a cikin ƙasar. Kai ka ce ma abin yayi kama da mustahil, ka ce abin da ba za ma a iya warware shi ba kawai, saboda yawan matsalolin, saboda yawan tashin hankalin. Fa innal hulula ashbahu, in kana so ka misalta ko ka kamanta kulleleniyar da ƙasar nan take ciki, kamar mutumin da ya taho a hanya ne ya hango kawalwainiya, a tsammaninsa ruwa ya hango, sai ya je dab da wannan kawalwainiya sai ga babu komai a gabansa. Haka ne ƙasar mu ta Najeriya yau take. Sai kana tsammanin wane ne zai kawo ci gaba, in na riƙe wane shikenan an hau tudun mun tsira, sai kaga shine ma fanko har ma kwara wane da wane da wane da shi, saboda irin bala'in da aka jefa ƙasar a ciki da miyagu da suke riƙe da ƙasar. Allah ya kare mu ya tsare mu. Yayan uwa masu daraja, har ya zamanto talakawan wannan ƙasa suna ƙarƙashin wata inuwa ta rauni, wata inuwa ta sauyin yanayin da ka iya cewa talaka yanzu ya koma zargin ma kowa yake shi ne ya sa shi a cikin matsala. An rikita talaka rikitawar da talaka yanzu kowa yake zargi a yi kaza da kaza. Talaka yanzu a zarginsa ba ma wanda zai fitar da shi daga kuncin da yake ciki sai malamai kawai. Da haka dole ne malamai su ma san kawai yanda za su shi iya lissafin talaka kenan, iya nasa hangen nesan kenan. A wani lokacin talaka ya zargi 'yan kasuwa, tsananinsu ne su suka kawo masa. Ɗan adam zai ci dusa ta awara, ɗan adam zai ci tafasa, zai ci yaɗiya a mazaunin abin da zai ci, zai sai kwanan masara, sai kuma ya haɗa da siyan kwanan dusa biyu ya gauraya don ya gamsar da yunwa cikinsa da ta iyalinsa. Dan me ba zai ruɗe ba? Dan me tunaninsa ba zai sauya ba? Dan me yanayinsa ba zai koma zuwa ga hauma hauma ba? Bai sami iska mai kyau ba, bai sami isasshen wutar lantarki ba, bai sami isasshen gamsasshen asibiti ko lafiyar jikinsa ba. Malaria na damunsa, tafan na damunsa, hawan jini ya riske shi, ciwon sukari ya same shi, ciwon zuciya ya bullo masa. Kaga ya san yana dab da bodan nan ta rasuwa, dab yake da ya mutu. Dan me ba zai tada hankalinsa ba? Dan me ba zai zargi kowa ba? Ta kai ga munin zargin talaka, ko in ce wasu daga cikin talakawa, har Allah Tabaraka wa ta'ala suke zargi. Yaya Allah ya halicce mu a ƙasa irin wannan mara tsari, wanda ba ta da shugabanni ci gaba? Dan me Allah ya kawo ni Najeriya? Kai lalle ba ƙaramin mummunar jarabawa Allah ya mun ba da ya kawo ni wannan ƙasa ta Najeriya nake rayuwa cikin ta. Ya ƴan uwa, tuhuma dai da talakawa suke jefawa iri daban-daban, su zargi wane su zargi wane, yayi yawa, wanda idan da za mu kallo na tsanaki, alhakin tafa yana wuyan waɗanda suke mahukunta a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, waɗanda su suke da madafin iko, su suke da damar da za su canja al'amura, su suke da sarrafa kuɗi da soja da ɗan sanda da dukkanin wani abu. Ba Allah ba ne abun zargi. Allah ya ajiye dukkanin arzikin da ya cancanta a Najeriya. Ba iyayenka ba ne abun zargi. Iyayenka ba zaɓi aka yi ba, ba a nemi yardar su ba sanda aka ce kai za su haifa, kamar yadda ba kai ka zaɓar wa kanka iyayen da za su haife ka ba. Daka dukkanin wannan ba su da abin zargi. Malamai ba abin zargi ba ne, nasu su karanta Qur'ani da hadisi, su yi hangen nesa, su nuna maka hanya, amma abin da zai je Sidratul Muntaha ko magayyar tukewar me zai je ya dawo, wannan yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Baya hannun kowa, yana hannun ubangijin da ya halicci halitta. Duk kai canka na laitani lam ulad fi Najeriya, har ko ka tsine wa ƙasar ma a wani lokaci wanda ita ce mabubbugar makwantarka, ita aka haife ka, a cikinta zaka mutu. Wannan tsarin Allah ne, ba tsarin kowa ba ne ba. Amma idan ka dawo ɓangaren malamai, tuhumar da suke wa wannan ƙasa da abubuwan da suke tsintar kansu a ciki na damuwa yana da yawa. Na farko, idan ka duba tarihin Najeriya, tunda Allah ya kafa Najeriya, malamai ne a wannan ƙasar fa suke bayin Allah nasiha. Malamai ne suke da'awar musulunci a zo a shiga musulunci. Malamai ne suka ba da, suka yabzuluna kulla nafsin wa nafis.
Su suka ba da rayuwarsu da lokacinsu gaba ɗaya don mahimmancin tsamo ɗan adam daga cikin halakar da yake. Akalla malamai sun ba da gudunmawar musuluntar da wasu, sun ba da gudunmawar koya wasu sallah da ibada, sun ba da fatawoyi na fiqihu da na rayuwa da na mu'amalat, sun koyar da kasuwanci a musulunci, sun nuna maka abin da yake na daidai da wanda ba daidai ba. Malamai tsawon rayuwarsu ba tare da wani ne yake ɗauke cewa ɗaiɗaiku sun yi a jumlace, sun keɓance da su kansu masu madafun iko a wasu lokutan, sun yi nasiha, sun yi iya abubuwan da za su yi. Wannan baya hana a samu wasu malamai da suka samu zamiya a rayuwarsu, baya hana a samu wanda san zuciya ko san duniya yayi na so a cikin zukatansu, ba kuma wanda ya isa ya zo ya gori akan cewa ya taimaki rayuwarsu. Amma yau malamai ne abin zargi, malamai ne abin zagi, malamai ne kullum ba su yi daidai ba. To wannan kuma ita ce babban nasarar da ɗan siyasa ya samu a wannan shekara, cewa ya haɗa talakawan gari da malamai fada, ya haɗa al'ummar gari da malamai fada. Su malamai suna zargin almajiransu, almajirai kuma suna zargin malamansu. Ɗan siyasa kuma yana gefe yana kyalkyalewa da dariya. Shi yasa duk ɗan siyasan da ya kira ka akwai manufar da yasa ya kira ka, in ya zauna da kai akwai manufar da ya zauna da kai. Ya rage ina hankalinka ka san iya limitation ɗin da kai masa da iya iyakar da kai masa, ya rage ina ka. Amma duk ɗan siyasan da ya kira ka a mazaunin malami, billahi allazi cewa su saurari wannan ayoyin daga Ubangiji, saurara ku gyara aikin ku da haƙƙin da yake kanku ku sauke. Farko dai abin da Ubangiji ya ce, fa wa rabbika, Allah ya ce na rantse da ni Ubangijinka kai bawa, lanas'alannahum ajma'in. Duk wani wanda na bawa mulki, duk wani wanda na bawa kula da wani guri, kaf ɗinsu wallahi sai na tambaye su. Fa wa rabbika, Allah ya ce na rantse da ni Ubangijinka kai bawa, lanas'alannahum ajma'in, wallahi sai na tambaye su gaba ɗayan su. Mu ba da fassara uku ta fuskar ma'ana. Duk ajma'in, duk wani shugaba da aka taɓa yi a Najeriya tun daga kan wane da wane da firaminista wane da wane da wane, an yi wane da wane da Obasanjo, an yi Ahmad, an yi wane ne, an yi Muhammadu Buhari, an yi Babangida, an yi waye, an yi waye. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya tsaye da ku ya tambaye ku akan haƙƙin ƴan Najeriya. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Sai Allah ya ce akan me? Kamar me tambaya ya tambaye Allah, wai Allah wace tambaya za ka yi? Amma kanu ya'malun. Allah ce duk abin da suka aikata zan tambaye su. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya tambaye ku. Ubangiji ya sake cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kar da dai ku kusanci dukiyar maraya. Kar da dai ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai dan ku kyautata dukiyar, hatta ya bulugha ashudda, har sai shi marayan ya kai balaga, ya kai ƙarfin sa. Sai Allah ya ce wa aufu bil ahad, nan kira ake ga kowa da kowa. Allah ya ce ku ƴan siyasa ku cika alƙawari. Innal ahada, haqiqa alƙawari, kana mas'ulan. Allah ya ce wallahi abin tambaya ne. Duk alƙawarin da kuka ɗaukar wa Najeriya, za mu gina kaza kaza, za mu samar da kaza, a zo a yi musulun musulun ticket dan a ƙarfafi musulunci, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya tambaye ka Bola Ahmed Tinubu. Wallahi tallahi kai Dr. Kashim Shettima, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah ba zai ƙyale gwamnan Kano ba, ba zai ƙyale na Kaduna ba, ba zai ƙyale na Sokoto ba, ba zai ƙyale na Kebbi ba, ba zai ƙyale na Katsina ba. Kadam katakabdin ku haula ilkau, Allah zai tsaye da ku a ranar da Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Zai tsaye da ku ya ce kai ina haƙƙin talakawan Najeriya. Wallahi al'azim sai kun faɗa, sai kun faɗa a inda kuka ajiye shi da inda kuka samo shi. A ci gaban ma'ayar shine Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da zuciyarku da duk waye, su ma sai an tsiye ku an tambaye ku. Kun ji matsalolin ƙasa, kuka kekeshe kunnuwanku, zukatanku su yaɗar su, kun gano ga abin da ya kamata ku yi ba ku yi ba. Wallahi kana mas'ulan, sai Allah ya tambaye ku. A wata ayar Allah ya ce qad ja'akum basair min rabbikum.
Ai wa'azuzzuka sun zo daga wajen Ubangijinku. Duk wani wa'azi da ya kamata a yi muku, Allah ya ce ai an yi muku. Faman absara falinafsi, wanda ya wa'astu Allah ya ce kansa yawa, kansa ya taimaka. Wa man amiya, wanda ko ya makance kekeshe ya zama dindin, fa alaiha, Allah ya ce kansa ya cuta. Wa ma ana alaikum bihafiz, ni ba mai gadin ku ba ne, ba abin da zan iya, iya abin da ya kamata ne muku na yi. Allah ya saki ƙara faɗa muku ku 'yan siyasa, ya ce wala yahmilunna athqalahum, Allah ya ce sai kun ɗauki nauye-nauyensu, wa athqalan, da wani nauyi na musamman za ku sake ɗauka nauye-nauyen mutane, shine wa athqalan na tsakiya, da nauye-nauyen mutane sai kun ɗauke su tare da nauye-nauyen mutane. Sai Allah ya ce ma'a athqalihim, tare kuma da nauyin kukan kuɗin da na jama'a ɗin, sai kun tattara gabaki ɗaya kun ɗauka kun tafi da shi ranar gobe kiyama, da nauyin zunubinku, da nauyin satan da kuka yi musu, da nauyin ha'incin da kuka yi musu, da nauyin ɓarnar da kuka yi wa ƙasar. Allah ya ce wallahi sai kun tattara kun tafi da shi ranar gobe kiyama. Sai Allah ya sake cewa wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun, kuma ranar gobe kiyama za a tambaye ku a dangance da ƙarerayin da kuka dinga yi wa talakawa. Sai Allah ya tambaye ku a game da wannan. Ubangiji ya sake cewa kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai tana ɗamfaruwa ne da jingina zuwa ga abin da ya rataya akan ta na zunubi ko lada. Illa ashabal yamin, sai fa mutanen nan yan gidan aljanna yan ɓangaren dama, fi jannatin, suna cikin aljanna gona, yatasaaluna, sai su dinga tambaya anil mujrimin, waya ya Allah ya da mujriman mutane, ya Allah ya da fasikan mutane, ma salakakum fi saqar, wai me ya kawo ku butar saqar? Qalu lam nakum minal musallin, sai su buɗe baki su ce ai ba mu sallah ba, ba ma yin sallah, walam nakun nut'imul miskin, kuma ba ma ciyar da miskinai, ba ruwan mu da halin da miskini yake ciki. Wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, duk inda muka ga mai sata da mai barna a ƙasa sai mu tarayya da shi, sai mu haɗa kai da shi, sai mu haɗin gwiwa da shi, mu cuci ƙasar, mu saci al'umma, mu ƙara jefa ƙasar a cikin matsala. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, kuma muna ƙaryata ranar sakamako. A wallahi in kaga halin wayannan 'yan siyasa, wasu daga ciki yayi kama da ba su ma yadda akwai ranar alkiyama ba. Hatta atana yaqin, suna cikin wannan gafala da rafkana. Allah ya ce har mutuwa ta zo ta kwashe musu kafafuwa su zo cikin kabari. Ya ƴan uwa, abin da nake cewa kar wani yayi tsammani daga cikin ƴan siyasa, kada yayi tsammani annama yaf'alunahu min as-sariqati, abin da suke yi na sata da handame dukiya min amwalil amma, na dangance da dukiyar talaka da mutane, cewa kawai wannan abin ya tafi a banza, shikenan babu ranar da za a dawo da wannan fefan, babu ranar da Allah zai ce wa wajadu ma amilu hadira, babu ranar da Allah zai ce wa ƙasa ta ba da labarin abin da aka yi a bayanta. Hal atadaruna ma akhbaruha, ka ɗauka cewa ya wuce shikenan, ka ci bulus ka ci banza, ya zahabu sudan, shikenan ya zama hamalan, babu wani wanda zai tambaya akan wannan. Tsakani da Allah, tun a tarihin duniya duk wanda yake da wannan tunanin ba a taɓa yin wanda yake balidi da kiki wanda bai san kansa ba irin ka. Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ayahsabul insanu an yutraka sudan, tsammanin ɗan adam za mu ƙyale shi sakakai, babu wanda za su kulan mana da shi, ba wanda za su kawo mana rahoton sa, ba zai dawo mu tutsiye shi mu tambaye shi ba. Bayan Allah yana cewa kullun inna rabbaka labir misad. A wata ayar Allah ya ce afahasibtum, tsammanin ku kusha galallu, annama khalaqnakum abathan, mun halice ku ne kawai dan wasa, wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo zuwa gare mu mu tambaye ku me kuka aikata ba. Ya yan uwa, haƙoƙin da talakawa wayanda ake mulka a Najeriya fa yana da yawa. Haƙƙin yalin ku akan haƙƙi ya daɗu, ya nanatu, ya maimaitu, haƙƙi ne wanda ba ya da misali. Akwai tsoho, akwai sababbi, akwai na tsakiya, akwai na farko, akwai na ƙarshe. Haƙƙi ne da yawa. A baya an riga an ci, an lasa, an gwangwaje da yawa. Haka a yanzu ma ba a daina kwasa ba, ba a daina ci ba.